صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka ma ta wannan taro mai albarka, taro na masoya manzon Allah masu kishin annabi, da wanda wannan murya suke isa zuwa gare su, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To da farko dai mu Allah godiya. Ba shakka wanda ya samu kansa irin wannan guri kuma ya halarci wannan guri da daɗin rai, aka ce masa ka zo za a yi magana akan kare daraja annabi Muhammadu, wannan kaɗai ya ishe ka alfahari duniya da lahira. Domin kada mu manta azumi ake yi, kuma galibin lokacin azumi irin wannan yanzu lokacin nan lokacin na kwanta a bacci, ko kuma idan wani abin ya kama kamar ɗan kasuwa yana kasuwarsa, ma'aikaci yana gurin aikinsa, ɗan siyasa a irin wannan rana ta yau yana gurin siyasarsa. Tamam, mun sai muka ce muna gurin annabi Muhammadu. Babu shakka za mu yi Allah godiya cewar a dukkanin mun haɗu rawuka mu fansa ne ga annabi Muhammadu. To kuma wannan shine imani na hakika, kamar yadda yanzu ake jan aya fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Imanin dan adam baya cika sai ya mai da manzon Allah shine kotun kola a wajensa. Duk abin da manzon Allah ya faɗa kana kai, bayan kana kai ka karɓe shi cikin daɗin rai, ko da wannan abin ya kai zuwa kashe ka. Malamai suka ce duk alƙalin duniya idan ka zo gurinsa ya ma hukunci cewa a je a yanke ma hukunci kaza ko a kashe ko kuma a sare wani gurin, idan ka fito kai bakin ciki kai bacin rai ba komai, domin dan adam ne kai, shi ma dan adam ne. Amma da annabi Muhammad ya ce hukuncin gaji a kashe, to abin da ake so ka fito kana murna kana jin daɗi, in kai bakin ciki ka kafirta. Shine fala wa rabbika la yu'minuna. Allah sai ya rantsuwa fala ya ce wa rabbika, na rantsa Ubangijinka ya Rasulullahi. Haka Allah ke gaya wa annabi. Saboda haka jama'a, babu shakka wannan abin da ya faru a cikin wannan gari namu a irin wannan wata na azumin Ramadana abu ne wanda yake na bakin ciki, na bacin rai. Iblishin farko aboki yake dutsen tanshi ya zo iya rashin mutuncin da i wanda yana ganin shi dama kamar yadda muka sani Allah ya gaya mana cewa shaidanu wa yanna shayadina la yuhuna ila awliya yujadilukum, shaidanu suna yin wahayi zuwa ga waliyansu dan su jayayya da ku mu'minai. To irin wannan abin ya faru a watan Rabiul Awwal. Wannan shaidani na Bauchi shi ya bakanta wa musulmai rai da cewa gwara kaza da Maulidin manzon Allah. Wai dalilin sa saboda ba faɗi maulidi a cikin Alkur'ani ba, amma an faɗi wannan abin a cikin Alkur'ani. Mun su ai hanya guda biyu a wannan zance nasa, cewa an faɗi wannan abin a Qur'ani ƙarya yake. Wallahi duk Qur'ani babu wanda aka faɗi kashi a Qur'ani, duk Qur'ani babu, sai dai jahilcin sa ne nuna masa akwai wannan abu. Amma faɗin Allah au ja'a ahadun minkum min al-ghaidi, wannan gaidi ba su masa kashi ba. Duk malaman Arabiya suka ce abin da ake nufi da al-gaidu shine al-mawdu'ul mutma'innu, guri bigire nutsatsen da zaka iya zama ka nutsu har ka samu damar iya biyan buƙatar ka wannan gurin. Saboda ibara aka yi akan mahalli, wato game da abin da za a yi a mahallin. Shi kuma yake da ikancinsa da jahilcinsa sai fito yake yadawa cewa akwai kaza a Qur'ani, kuma ya manta. Sai mu ga cikin Qur'ani babu Ibn Taymiyyah, sai mu ga Qur'ani babu Ibn Abdul Wahhab. Wannan yake nuna cewa gwara wannan abin da su wayannan biyun da ya faɗa. Kaga wannan karewar duhun kai da duhun jahilci kenan, wato ta ɓangare ɗaya kenan. Sannan wannan mutum da ya ila yau a wannan lokacin da ake tarurruka ya faɗa don ya bakanta musulmai, bai san kuma ya riga ya rubuta ba. Idan aka ce kaza na annabi Muhammadu ne, to magana ta riga ta kare. Ai ya ishe mu lokacin da annabi ya hau jaki, da ya hau jakin ya sauka, jakin ya yi bawali, Abdullahi dan Ubay dan Salul dan uwan dan Dutsen Tanshi ya rufe bakinsa. Da ya rufe bakinsa, me wannan sahabi na kusa shi ya ce? Sai ya ce wallahi la bawlu himarihi afdalu minka, bawalin jakin manzon Allah ya fika.
Saboda kai maƙiyin manzon Allah ne. Jaki ko yanzu muka ji labari cewar bayan annabi ya ƙaura, fadawa cikin rijiya ya mutu, saboda ba zai iya rayuwa ba annabi Muhammad ba. Shi ko wannan banzan da ke ganin zai iya neman taimakon ƴan uwansa ƙazamai, amma baya neman taimakon annabi Muhammad. Ta zo na lalacewa wata iri ce wannan. Wannan ɓangare ɗaya kenan. Ana cikin jin zafin musulman duniya duka suna cikin jin zafin wannan abin da ya faru. Ashe akwai wani shaidani, shi kuma yana cikin masu cewa wa kuntu fatan min jundi iblis fartaqa biyal halu hatta sara iblis min jundi. Wai shi da yaron iblis ne, yana nan yana nan yana taraki a cikin halara ta kafirci, sai da iblis ya dawo yaronsa. Wanda yau na sani shi wannan dan dutsen danshin da shi Baffa Hoto ya je kai masa ɗauki, yau shi ba zai iya kawo Baffa Hoto ya ɗauki ba, saboda ya zo ya dame shi a cikin rashin mutuncin da yawa annabi Muhammad. Dama kuma su suka zuga shi cewa wannan abin da kai ba komai ba ne, ya kuma ci gaba da cewa ba zai dawo ba. Shi yasa mun yi addu'a, alhamdulillah. Ni a nan ma nake ganin wallahi addu'a ta alhamdulillah ta karbu. A gurin karatun mu na Ashfa, bayan muna cikin karatu nace Allah kai wa wannan makiyin annabi Muhammad da kai Walid dan Mugira. Sai gashi a nan ana tabbatar mana cewa ashe tun shekara nawa ake cewa a je a nemo sunan babansa, an rasa shi. Ashe ku kaga utullin ne ba da zalika zalim, dan zina ne dama, dan halaga zai wa annabi ga wa annabi wannan magana, ya zai iya ga wa annabi Muhammad wannan magana. Saboda haka muna fata Allah kai mana maganin sa da dukkan yadda za ake maganin shaidanu irin su a lokacin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan idan mun kalli shi wannan na nan, kamar yadda na faɗa, babu shakka duk mumini na ƙwarai ya ji wannan abin da kunnensa, to idan ya iya bacci, to baccin nan ba zai yi yadda ya kamata wanda muminin ƙwarai ne. Aka gaya wa annabi Muhammad wannan magana. Ina yawan maimaitawa jama'a, abin da sarki yawan maimaitawa, akwai inda muka yi ittifaqi mu da su. A yanzu aka yi magana as-sarim al-maslul ala shatimur rasul na Ibn Taymiyyah ne, wanda shi a gurin su shine shaykhul islam, muka da mu a gurin mu Shehu Ibrahim shine shaykhul islam. To shikenan, mun yadda duka shaykhul islam ne. To shaykhul islam nasu ya rubuta a littafinsa as-sarim al-maslul ala shatimur rasul cewa dukkan wanda i jingina tawaya ko i rashin ladabi ga annabi Muhammadu, wannan ya zagi annabi Muhammadu, kuma hukuncinsa kisa ne. Ta haka mune wa Allah godiya da ba mu kaɗai ne muke faɗa cewa ya yi wa annabi Muhammadu rashin ladabi ba. Sai aka samu aƙalla, ni dai na ga da ƴan izala aƙalla mutum shida zuwa bakwai wanda dukkan sun faɗa cewa suna kan aƙidar ba za a nemi taimakon kowa sai Allah ba, amma wannan abin da aka gaya wa annabi Muhammadu an yi rashin ladabi ga annabi. To kuma hukuncin rashin ladabi ga annabi shi ne kisa. Tunda irin wannan abin da abin da bai kai wannan ba ya faru, an yi wa manzon Allah kuma an kashe mutum. Alƙali Iyad da ya faɗa, kamar da Ibn Taymiyyah ya faɗa, cewa duk mutumin da ya ce mayafi na manzon Allah yayi datti, in dai irin wulaƙanta manzon Allah, to babu shakka wannan mutumin yayi radda kuma wajibi a kashe shi. To jama'a, mu kalli wannan abin da kyau. Da yawa wasu suna cewa a'a, ai tauhidi ne tun daga na farkon har na ƙarshen, ai wannan magana magana tauhidi ce. Ina son mu kallo wata gaba da Ibn Taymiyyah ya faɗa yanzu. Duk mutumin da ya ce dan mayafin manzo Allah yayi datti, ya nufi aibata shi, ana ji ko, to yayi ridda, hukuncin sa kisa ne. Wani ya ce to ya zaka gane cewa ya nufi aibata shi? Sai mu ce abin a fili yake yi. Dutsen Tanshi ne dan izala ne, baƙin dan izala, ma'ana baƙin ahlul lahi ne gaba ɗayan su. To tun da haka ne, sai mu kalli waɗanda ya jero ya haɗa su da annabi Muhammad, dama yana girmama su? Duk wanda ya faɗa a cikin su dama baya ganin kima su, baya ganin mutuncin su baki ɗaya. Sai ya haɗa wanda baya ganin mutunci tare da su. Saboda wa arada bihi aibahu ko tanqisahu, da shi ya tabbata. Domin da ya kamata idan duk wanda zai magana sai ya ɗauko irin wanda yake girmamawa, ya ce irin sai Ibn Abdul Wahhab, irin sai Ibn Taymiyyah, irin sai Ibn Usaymin, irin sai Ibn Baz, irin sai Ibn Jibrin, irin duka sai ya je Ibn ɗin nan, sai ya kashi sai duk waɗannan da suke magana, sai ya ajiye su a gefe, saboda waɗannan yana girmama su, yana kimanta su, sai zuwa da ba ya kimantawa. Yace baya neman taimakon wani wani wani, wanda waɗannan sufaye ne, bayan Allah ne, kuma a nan karama ta fito fili. Ashe waɗannan mutanen na annabi Muhammadu ne. Ga shaida, wal haqqu ma shahida bil adau.
Ashe waɗannan mutane na Annabi Muhammadu ne. In ba dan haka ba, ai da shi da yake da awar sunna sai ya ƙyale su, ba zai haɗa su da Annabi Muhammadu ba. Amma yayin da ya haɗa su, ashe ya yarda cewa ba da alaƙa da su, ba da alaƙa da Annabi Muhammadu kwata kwata. Su waye masu alaƙa da Annabi Muhammadu? Da su. So da wanda kullum ka gansu ambatan Allah, kullum ka gansu ambatan Annabi Muhammadu. Saboda haka jama'a, babu shakka jawabin da Sharifi ya mana a nan na cewa ba zancen ai shiru, abin da Imam Malik ya faɗa, Maliku sarki ne? Imam Malik ba sarki ba ne, malami na cikin malaman musulunci. Amma me yake cewa? Ma baqa'ul ummati ba da sabbi nabiha. Ina fa'idan wanzuwa al'umma in ka bagi annabinta? Ma'ana duniya ta tashi gaba ɗayan ta ya farman lafiya, billahi la ilaha illa huwa. Ba a zo a gaya wa Annabi Muhammadu magana, kai kawai kai shiru ka zura ido, ba wani abu da kai ba. A'a wallahi jama'a, yanzu da muka ji labarin Abdullahi bin Jahsh, sahabin Annabi ne. Wannan Abdullahi bin Jahsh ɗin nan shine mutumin da wato irin narkaku da cikin Annabi ba su da komai sai manzon Allah. Mun san su, zabin manzon Allah duka su haka suke. Abdullahi bin Jahsh shine wata rana dan Madina ne ba, da Annabi Makka, daga Makka ya taso ya zo Madina, amma waɗannan mutane narkakku cikin Annabi. Shi da Abdullahi bin Jahsh, wata rana Annabi yake cewa, Abdullahi bin Jahsh, gobe da asuba ka shirya, za ka ji zan aika ka wani yaƙi, saboda ka shiryo kayan yaƙin ka to da yaranka. Abdullahi bin Jahsh ya zo, yana zuwa an yi da sallah asuba kenan, sai ya tafi bakin ƙofa inda Annabi zai fito ya shiga cikin gida, sai tsaya wurin da dakarunsa da kayan yaƙi da su kwalkwali da sauransu. Annabi yana zuwa su ce, yawwa, ina mutane? Ce ai ga su nan. Sai ce, to ga takarda. Yace kai ka buɗe takardar, sai ka yi tafiya zango mai kaza tsayi zuwa kaza, sannan sai ka buɗe. In ka buɗe za ka ga garin da nace ka je ka yaƙa, kuma idan ka je ka yaƙa, ka gaya wa yaranka, wanda ya samu damar zuwa farima, wanda ba shi ba kada ka kura masa. Abdullahi bin Jashin ya buɗe takardar nan, ya yi tafiya doguwa, tafiyar hatsarin da malamai suke faɗa, wane lokacin Boko Haram a ce ka tafi hanyar Maiduguri, amma ka ɗauki hanya saboda Annabi Muhammad ya ce a tafi. Kada mu manta ba jama'a, akwai manyan sahabbai irin su Abdullahi bin Rawaha, irin su Ja'far dan Abi Talib, irin su Zaid dan Harisa manzon Rasulullah, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da su, ku fito gobe za ku je yaƙi, kuma duk mutuwa za ku yi. Amma ba wanda ya gudu a cikin su, kowa mutuwa yana munna saboda Annabi ya yi musu hukuncin za su mutu. Har ma ya zo tsara ya ce, to kai za ka fara rasuwa, idan ka rasu sai wane ko ta faɗi, wane ya karɓa, idan ka rasu shi ma wane ya karɓa. Haka kuma aka yi, aka kuma ji ana yaƙin nan, Annabi yana ba da labarin mubashar live. Annabi yana cewa to yanzu an yi Jafar shahada, amma tuta ta fara hannun Zaidu, yanzu Zaidu an masa shahada. Tuta ta fara hannun Abdullahi dan Rawaha, yanzu Abdullahi dan Rawaha shi ma an masa shahada, amma tuta ta fara kan hannun wani takobi daga takubban Allah, shi da Khalid dan Walid. Jama'a, wayannan sahabban sun san mutuwa za su, kuma da suka zo Annabi ya ce ku tashi ku yi, kuma suka je suka yi. Sai kai a zagi Annabi kana ƙofar gida a zaure, a zagi Annabi kana cikin gida a daure, me kake yi? Me za ka iya ga Allah ranar kiyama? Wannan sahabi Abdullahi bin Jahsh shine wanda da aka zo shiga yaƙin Uhud, sai ce ya Rasulullahi, ya zo ana cikin shirye-shirye, sai ce ya Rasulullahi, a mun yi alƙawari da kai, kake son tuna ma. Yace wanne ne shi? Yace ya Rasulullahi, mun yi alƙawarin cewa idan na je yaƙin nan ina so a yi mun shahada, in aka min shahada a yi mun musula, a yayyanke gaɓoɓi na baki ɗaya, yadda idan muka je ran alkiyama aka ce da ni akan me aka yi man, ce akan manzon Allah aka yi. Sai ce haka ne. Sai ce ya Rasulullahi, kai mun addu'a Allah ya cika min wannan burin nawa. Annabi ya masa addu'a, Aisha Allah ya cika min burinka. Ya tafi ya sake dawowa, yace ya Rasulullahi, ina neman wata alfarma. Yace menene? Yace abin duk da na mallaka Allah suka zama naka bayan mara. Saboda su banda manzon Allah ba kowa, sun riƙe cikin Annabi Muhammad baki ɗayansa. To shine mu yanzu muka samu kanmu a daskare. Ba dan Allah ya sa mun samu tarbiyya irin ta Shehu Ibrahim ba, ba dan Allah ya sa mun samu tarbiyya irin ta Shehu mu ba, da tanun banu da sun labarin wasu al'amuran ake da sai an goge Annabi Muhammad a cikin ranmu. Yau shekara 40 a Kano, a kwance a Najeriya, daga Jos wannan bala'i ya fito, ake ta yaɗa shi, ake ta barbaɗa shi, sai an yi against ɗin ɗariƙa, sai an yi against ɗin kan manzon Allah da muke yi. Kuma ina so in ga yan uwa, wannan mu haƙƙin da muke nema da shi wannan shaidani na Hotoro da wancan shaidani na Bauchi, Shine wato haƙƙin cin zarafin Annabi Muhammadu. Wannan mu shine abin da muke nema. Amma idan muka dawo harkar karatu kuma, sai mu dawo kuma a kallo wani lafazin nan da suka faɗa ya ike ne, shin dama akwai shi a aƙidar su ne ko babu? To amma littafin yawan istishhadi da shi, wannan mun yi magana sun wani shekara 9 da suka wuce a cikin littafin Awasim Ummatul Muhammadiyya min al-Qawasim Muhammadiyya. Akwai littafin Kashfush Shubuhat. Za mu ji magabatanmu suna faɗa cewar su Wahabiyawa suna inkarin ceton manzon Allah, suna inkarin ceton manzon Allah. Kuma ba za ka gano haka ba sai a yanzu za ka fuskanci abin da kyau, tunda sun fito da alƙalman su, sun fito da bayanansu. Inkarin ceton manzon Allah suna yin sa indirect, amma yanzu ga za su fito da abin fili, za kuma ji shi. Duk wanda suka je sai kaiwa Dutsen Tanshi wato taimako, sun fito da wannan zahiri a fili, da wayanda suka je da wayanda suka yi maganganu a bayansa, irin su Guruntun da waye da suka tuna garin nan, mutane ba su gane karatu ba, har yanzu ba gane tauhidi ba. Allah ka kiyaye da wannan tauhidi. To wai abin da suke faɗa, shi Ibn Abdul Wahab a cikin Kashfush Shubuhat ai ya faɗa cewa ba a neman ceton Annabi Muhammadu kwata kwata, sai dai ka nemi Allah isa Annabi Muhammadu ya cece ka. In kai haka ka zama kafiri. Ka ce Annabi Muhammad cece ni, ka zama kafiri. Sai to wannan mai magana komai girman sa ba Ibnu ba, ko abu ne ba Ibnu ba. To abin da yake a cikin sa wannan abin da faɗa jahilci ne karara, domin ga hadisi karara cikin Sahih Bukhari, cikin Sahih Muslim, cikin Tirmidhi. A Tirmidhi Anas dan Malik yace ya Rasulullahi cece ni. Me hukuncin Anas a wannan ma'anar ta kashi shi ba? Me hukuncin Anas? Ya ce ya Rasulullahi isfani ka cece ni. Kaga a wajen dan Abdul Wahabi, kaga shi ma wannan hukuncin ya hukuncin Anas dan Malik. To ba nan ne tan hankalin ba. Idan abin da Anas ne kafirci ne, me hukuncin wanda ya amsa masa ya yarda da abin da Anas ya yi? Lokacin da ya ce ya Rasulullahi cece ni, Annabi sai ce inni fa'ilun. Amma a samu wani bagidaje dan yayi shirmansa a cikin littafinsa ko saboda shekara nawa ya rasu, sai kuma a zo a bi shi a cikin wannan barnas. Ya ce inni fa'ilun. Sai ce to ya Rasulullahi, idan mun zo lahira a ina za mu haɗu? Ya ce ka fara nema na farkon nema na a gurin tafki. Isa in ba ka nan ba, isa da wannan mizani. Isa in ba ka nan ba, isa da gurin saradi. Yace ba zan ƙetare wannan gurin ba. Duk annabawan Allah babu annabin da ya bawo al'ummar salike in ba Annabi Muhammad ba. Shi har yadda za a yi ba ya gaya kowa da kowa, gashi abin a fili. To gashi Annabi ya ce an nemi ceton manzon Allah, Annabi ya ce zan ceta. To ina ga wanda zai ce ba za ka ce Annabi cece ka ba? Har ila yau ba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Ai hadisi ya zo cikin Ashfa ko hadisin Naufal, hadisin Mugira, wanda ke cewa wato shi Naufal din a hadisi ne ga a cikin Tirmidhi, wanda ke cewa duk wani sahabi yana da ceto na musamman. Sai shi wannan tabi'in sai ce to Allah ina neman alfarma ni ma ran alƙiyama a cece ni. To shi ma yanzu mushriki ne shi ta wajen ya rawaito mana hadisan mushrikai a cikin littafinsa. Saboda jama'a mu kiyaye kanmu, wallahi shiga cikin mutuncin manzon Allah matsala ne. Kuma me janyo shiga cikin mutuncin bayan Allah? Ai Annabi ya ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Kana farawa da waliyina to kuma yake da Allah ka fara. Yanzu na tabbatar da a wannan taron namu iya mu ɗin nan da za a ce yau ga hoto ya wucewa, wallahi sai mun kashe shi, sai da duk abin da zai faru faru. Domin dama hukuncin sa kisa ne, ba wata magana. Mutumin duk da ya ga Annabi Muhammad magana sai kisa. Ya ishe mu abinda Maliku dan Nuwairata ya faɗa a haƙƙin Annabi. Maliku dan Nuwairata shi ma ya ga Annabi bayan ƙauran manzon Allah, yace ba zai ba da zakka ba. Sai na baka tura Khalid zai kai zakka gurin sa, yace ka zakka, sai ce ba zan bayar ba. Yace me yasa? Yace ai Annabi ake ba kawai. Yace ga halin manzon Allah ba ka bayar ba. Yace ba zan bayar ba. Yace wallahi ko ka ba ko in saji ma kai. Sai ce haka ba amurkum sahibukum, haka abokin ku ya umarta ku ya Annabi Muhammad. Yace kai annabin kake cewa sahibukum, awala tarahu laka sahiban? Yace wallahi ka ƙara wannan magana sai na sani maka. Yau ƙara faɗa, yana faɗa ya manta da Khalid waye, ya manta da Khalid har aljanna je ya yaka. Annabi ya tura shi ya je yayi. Ya zo ya ce ya Rasulullahi, na je wajen Uzza, ina zuwa kawai sai na ga wata mata ta fito tsirara, na raba ta gida biyu. Yace Annabi ce ta turka Uzza, Ita ce Uzza. Khalidu har aljanu mayaka. To shi wannan Malik ya manta wai Khalidu, sai ya ƙara faɗa, yana ƙara faɗa, bai zo ya tambaye sai na ba, sai da maka kai magana ta wuce. Saboda idan ka gaya wa annabi yanzu, dan Allah, da sahibukum da Malik Nuwaira ya faɗa, da maganar dutsen taushi mai arhamma, ba ta wannan tsohon nan ba na Kano, dan Allah wacce ce tafi matsali? To ina da gani, ina da gani. Saboda haka mutuncin manzon Allah wallahi wajibi a kiyaye shi. Kuma muna gaya wa hukuma, idan fa ba su yi abin da ya dace ba, babu shakka al'umma za su yi abin da ya dace, kuma wannan shine ka'ida. Sannan kuma muna kira ga hukuma cewa ta dubi girman Allah, ta yi wa addinin musulunci gata. Yawan yawan malaman nan, kowa ya buɗe za su fika, kowa ya ce ya faɗa, kowa ya faɗa, dan Allah a sa musu haddi, dan mu samu zaman lafiya. Da za a samu haddi, da za su taimake mu gwamnatin nan. Da Allah, wa'anda ba mafi yawan masu buɗe za su fika nan su ta maganganu, wallahi sana'a ce ba su ita. Kowanne ko da a ba shi jari shiga kasuwa, ko kuma a kama shi a ba shi takardar gwamnati, ita dinga aikin gwamnati, ikyala malamai su yi aikin malamtarsu. A sa akwai wani abu da Shehu Muhammadu Nasir Kabara, Allah ya kara masa rahama, yayi a wancan zamanin nasa, na cewa duk wanda zai wa'azi sai an ba shi takarda, a yi bincike, a sa wata hukuma ta musamman lallai ta wanda ta ce duk wanda zai wa'azi ce Allah ya ce, Annabi ya ce, a san waye shi na farko, a wajen waye karatu, sannan su waye malamansa, sannan kuma a ji karatun nasa ya yake. Kuma shi da ka'ida. Idan aka mana wannan, an yi wa musulunci gata, an yi wa shugaban halitta gata, mu ma an wutar da mu wallahi tallahi. Amma kullum cikin tashin hankali, kullum cikin musiba. Allah ya kawo mana ɗauki. Muna roƙon Allah, yadda muka taru a wannan guri, muna ƙoƙarin ba wa shugaban mu kariya. Musamman jama'a, ka ba annabi kariya, baka ba shi wani ma tararre ne. Tunda Allah ya ce masa wallahu ya subhanahu minan nas, ba dan da ya isa ta mutuncin manzon Allah, ba yi shi wallahi. Dan an yi wayanda suka fi wayannan gadarsa da tashin hankali, amma ka sai kare. Shehu Mai Hula, Allah ya masa rama, wata rana aka ce akwai wani fadinsa, ba faɗi ne a kusa da shi, makocinsa ne. Ran nan kawai sai ga bafade ya biyo wasu a guje da bulala, yana cewa, sai da ya gama gudun sai ya tsaya, ice da ku tsaya mana, haka jiya muna ji kuka baki annabi, mun ƙyale ku, shine za ku zo ku baki sarki. Bafade fa wannan magana sai aka je aka kai Shehu Mai Hula. Shehu Mai Hula sai a kira shi, yace kai ba wane, kai da nake ganin ka a cikin su mai hankali, amma shin zaka ce wai haka jiya aka baki sarki? Wato kaga yau ka wato abin ma ya girma kenan. Jiya ka ce an baki annabi ka bari, yau kuma an baki sarki. Sai ce ah, to aka rubuta Allah, ai na ga dai ku kuma ga mana annabi Allah ne ke kiyaye shi, mu kuma mu ne muke kare sarki. Shi Allah ne ke kiyaye annabi, mu kuma sarki muke karewa. Sai aka gano shi fa ba fa nan fa yana gaskiya fa. To tun da kaga ai shi annabi manzon Allah ba ka taba shi, Allah ya ƙyale ka. Duk inda kake wallahi, duk farin cikin ka sai ka shiga cikin kunci da bala'i, Allah ba zai ƙyale ka ba. Yanzu shi babba hoto da wannan rashin mutuncin zuwa yau, tun daga ranar da wallahi lazi bai kwanta lafiya ba, kuma bai isa ba gudu ya Kaduna ba, matsiyaci ai an bi shi an kamo shi, yana hannun matsiyaci, kuma da izinin Allah sai hukuncin Allah ya tabbata kansa, albarkacin annabi. Sai Allah ya faranta wa mu'mini da mutuwarsa, albarkacin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To sai lokaci jama'a, muna fatan wannan sa'i Allah ya karɓa, wannan jagora da ya hada wannan zama Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ya hada mu a cikin ladan baki ɗaya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amin, amin, amin.
Alhamdulillah. Allah ya saka
Insha Allah. Amin. Astaghfirullah. Allah ya lafiya. Masha Allah. Astaghfirullah. Ah, jami. Malam ba san.